Don jin cikakken tarihin al'ummar Lere da masarautarsu, mun samu zantawa da Mai Martaba Sarkin Lere, Alhaji Garba Muhammad, da Madakin Lere, Injiniya Suleiman Umar, da Ɗan Isan Lere, Alhaji Ismaila Umar, da kuma Garkuwar Lere, Alhaji Yahaya Suleiman Lere. Da farko, an ba mu labarin cewa asalin mutanen Lere Fulanin Wunti ne da suka yi amfani da kalmar Lere mai ma'anar ƙasa mai dausayi da Fulanci wajen kafa wannan gari. Su wane ne Fulanin Wunti kuma ina ne tushensu? Mai girma Madakin Lere, Injiniya Suleiman Umar, shi ya amsa mana waɗannan tambayoyi.
To, su Fulanin Wunti wani ɓangare ne na Fulani da ake ce ma Toronkawa. Sun yi zama, kamar yadda tarihi ya zo, a ƙasar Mali, a cikin Timbuktu, inda suka zauna tare da Larabawa da sauran ƙabilu na ƙasar Mali. Bayan fashewan daular Mali wanda Larabawan Morocco suka ci da yaƙi, su Fulanin Wunti sun bazu kamar yadda sauran mutane suka bazu. Sun yi wasu kudu, suka shigo ƙasar da Agadas har zuwa ƙasar Najeriya ta yanzu. Sun yi zama a ƙasar Maru, kafin nan suka wuto suka shiga ƙasar Zazzau ta wancan lokaci, inda suka ɗan yi zama. Daga nan ma waɗansu suka rabu daga suka bazu, wasu ɓangaren suka yi gabas da ƙasar Zazzau, suka shigo har inda muke cewa ƙasar Lere yanzu, har zuwa ƙasar da ta zama ƙasar Bauchi.
Mun nemi ƙarin haske daga Mai Martaba Sarki kan zuwan kakannin nasu wannan yanki na Najeriya.
Sun zo mutane ne masu dawakai da dabbobi da mutane a bayan dawakai da shanu da suka zo suka taso da su gaba ɗaya. Suna tafiya ne a hankali har suka shigo Najeriya. Suka ɗan tsaya a wajen Zamfara ɗin nan har suka zo nan wajen Zaria zuwa Jaji. Shine nan sai wasunsu suka biyo su suka shigo ta nan. Suka shigo ta nan har suka nushi zuwa Bauchi. To zuwa Bauchi ne suka bi su Gumau, su Toro. To da ne wuraren da suka zazzauna suka yi gidaje. Har waɗansu cikin wuraren da suka zauna shine na tsammanin kun je kun ga tsohon gari ɗin.